Da na auri Ibrahim, ba na samun kwanciyar hankali. Kullum a cikin maye yake shigo min gida. Na yi na iya daina, amma abin ya gagara.
Haka ne Saddiƙa. Wannan abin ya isa ya saki cikin damuwa. Tun farko ba na so saboda ban aminta da shi ba. Amma da Abba da Umma da ki kuka bijire kika ce sai shi. Amma gashin wa gari ya waya. Amma kada ki damu ƙawata. Akwai wani malami. Zan raka ki. Za mu je ya baki maganin da Ibrahim zai daina shan giya.
Idan ku kika min haka, wallahi da na ji daɗi.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai, kar ki damu.
Allah gafara da Allah. Kabga mana to. An kusa cin wallahi. Fanareti ne wallahi, amma wannan banzan lafari ne wallahi.
Ibrahim, dama abin da kake yi a gidan kenan idan bana nan?
Me nake to a cikin gidana? Wani abu ke ga ne mara kyau? Shikenan ina cikin kallon bal ɗina zaki zo ki tayan min da hankali Saddiqa. Aba Saddiqa. An kusa cin mari. Saddiqa. Na lura Saddiqa sai ne miki irin ta 'yan bal sannan zan samu sukuni. To wallahi na baki red card. Ki je gida na sake ki saki uku. Pam pam. Kawai kin dame ni, kawai ki tafi, let's go. Kama gaban ki da Allah.
Ibrahim, dama akwai ranar da zaka furta min kalmar saki. Aisha, Ibrahim ya sake ni.
Ki haƙuri ƙawata, ki haƙuri, ki daina kuka.
Ki kawai na sake ki. Red card na baki.
Ki haƙuri. Ki rabu da shi kawai.
Wallahi red card na baki. Ina zo ki shina. Giyan nan ta fi ki daraja a gurina. Zan iya rayuwa babu ke amma ba zan iya rayuwa babu ruwan giya ba. Ki kawai na sake ki. Red card. Damu mutane.
Na yi nadamar aurenka. Aurenka ba ta amfanar da ni da komai ba. Face bakin ciki da ɓacin rai.
Eh?
Ni yau ina zan sa kai?
Ba Sadiqa, ki yi magana da ni lafiya, me yake faruwa ne? Menene?
Ibrahim ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yaya?
Ka ji Alhaji, wa Ibrahim ne ya sake ta.
Ibrahim. Saki. Ban tsammanin Ibrahim zai mun haka ba. Ibrahim ya bani kunya. Kuma na yi ladama aura mata yaron nan da na yi. Ba don komai ba irin yadda ya shahara wajen shaye-shaye.
Amma ko Ibrahim ya ko butulce mana, ya watsa mana ƙasa a ido. Ki yi haƙuri Sadiqa, Allah zai saka miki da mafi alkhairi, kin ji ko?
Wallahi kin ga auren nan ya kusa ko ni kuma gaskiya ba na son na yi dropping education ɗina.
To ya za mu yi Sadiqa? Duk daɗin karatu ai ɗakin mijinki ya fi shi.
Amma ni umma, ni ba na son na makaranta.
To haka nan dai za mu yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
A'a, amin wa alaikum salam Musa.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau Musa, ya gida?
Sadiqa, ina wuni?
Na gaji.
Mun lafiya.
An aiko ka ne?
Wallahi an aiko ni dama, wannan ya ce ana sallama da ita a waje.
Wa ke sallama da ni?
Eh to ni ma ban san ko waye ba.
To shi kenan, je ka ce min ina zuwa.
Sai an jima Hajiya.
To shi kenan Musa, ka gaida mutanen gida ko. Sadiqa, wa yake kiran ki a waje?
Kuma wallahi ni ma ban sani ba, zan je ne na
Kin san dai bikin ki yau saura sati 2 ko? Sannan kuma idan Mustapha ya zo same ki a waje, kin san ransa ba zai masa daɗi ba. Bayan haka nan kuma idan abban ki ya zo falo bai same ki ba, kin san zai yi fushi?
Kuma wallahi zuwa zan yi na je na ga ko waye ne. Kuma kika san ko kiran alkhairi ne? Ai yanzu zan dawo wallahi kuwa.
To shikenan, kada ki daɗe.
Sai na dawo.
Malama Sadiqa.
Na wuni.
Na gajiya, ba gajiya ba. Karki mamakin ganin mu. Wannan da kika gani mai gidana ne. Idan kika ɗauke shi a cikin matasan da suke cikin garin nan, ina jin ba za ki iya lissafa sunan wani idan kika saka shi a cikin masu kuɗi na matasan garin nan ba. Allah ya sa ya ganki yana so. Na gaya masa, na ce masa bikinki ya kusa, an kusa a ɗaura aurenki an ba da ki. To amma duk da haka ya ce zuciyarsa ta yadda ya ganki yana so. Mu zo ya gwada sa'arsa a kanki.
To, ke kaɗai a falon?
Wallahi.
Ina wannan yarinya take?
An aiko ana kiranta ta fita.
Wannan wace irin magana kike gaya min? Ke baki san yarinyar nan an mata biko ba? Wallahi da ina nan yarinyar nan ba za ta fita ba. Bari in je in same ta. Wanda ai shashanci ne.
To na gaya masa, amma ban san menene sa'arsa da yake so ya gwada a kanki ba. Na gaya masa an kusa aurenki, amma shi kuma duk duniya ya ce Allah ya ɗora mishi sanki. To shi isa sai yake cewa ya san ke ba mai kwaɗayi ba ce, amma yana da buƙatar ki shiga gidan da za ki huta, ki ji daɗi, ƴan uwanki ma su huta su ji daɗi. Wallahi ni ma sai na ji kwaɗayin haka. Amma bari ki ji daga bakin shi, mai gida.
Saddiƙa, ina son ki wallahi. Ina son ki Saddiƙa, amma ban san yadda za ki ɗauki soyayyata ba.
Ba zan ce ka taki sa'a ba. Kamar yadda ka ce ka san an kusa bikina. Wannan gaskiya ne. Amma ba zan katse maka hanzari ba. Zan shiga da kai cikin gidanmu. Duk abin da iyayena suka faɗa, to hakan za a yi, saboda bani da option.
To ni ban da damuwa. Yanzu ma da za ki ji tattawa sai mu shiga daga ciki. Ki kwantar da hankali.
Ke?
Bismillah.
Wani rashin mutunci ne wannan da rashin hankali.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Dama yanzu nake sanar mata da Allah ta yi min ƙoƙari in na samu damar samun isowa ciki. Yawa, dan akwai wasu abubuwa da na fitar guda biyu ne. Ta biza na kujerar aikin hajji guda biyu. To ina buƙatar passport, photo dan aje a haɗa aikin Allah yadda. Bayan haka kuma ina buƙatar yaro mu je da shi ya ga a zaɓi irin a gidajen da aka siya kuma sai a zaɓi wanda ya yi. Insha Allah ba matsala. To insha Allah
Ai to ba za ku tsaya a waje ba. Ke kin ci gidanku, ki ce shigo ciki mana.
insha Allah.
Shigo ciki mana. Ka tsaya a waje?
To insha Allah, to insha Allah, to bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah. A'a. To ai ba a waje za ka tsaya ba.
Insha Allah.
Shigo da shi ciki ke.
Yawwa.
Hello.
Saddiƙa ta kenan. To ai dama Saddiƙa ina gaya miki. Ni da ke mun riga mun zame hanta da jini. Kuma kin san ina son ki.
Na san kana so na Ibrahim. Kuma na san da kana cikin hankalinka da ba za ka sake ni ba. Na dawo gida, amma zuciyata tana bujuro min da soyayyarka. Yanzu Ibrahim me abin yi? Wallahi har yanzu ina son ka.
Wallahi Saddiƙa ni ma har yanzu ina son ki. Kuma tunanin ki ya sa na yi nadama sosai Saddiƙa. Kuma Saddiƙa yau ɗin nan na haramta kaina shan giya akan wani da shan kayan wani maye. Kai, amma Saddiƙa na yi nadamar yi miki wannan saki uku. Kuma yanzu kin ga in za ki koma dole ne sai an yi auren kashe wuta Saddiƙa.
Ni ma tunanin da nake kenan Ibrahim. Ta ya zan yi auren kisan wuta na dawo gidanka?
Yawwa, to amma kin ga wannan abu ne mai sauƙi. Yanzu abin da za mu yi, zan ba ki kuɗi.
Zan baki mota, zan baki gidana. Sai ki je ki nemo mutum mai ɗan laushi-laushi haka dai.